Wallahi alƙalan Najeriya daga High Court zuwa Supreme Court, sai ga mafi yawansu suna waƙa "Tinubu, on your mandate we stand." Wato Ahmad Bola Tinubu, duk ga muradunka kawai muka tsaya.
Alƙalai.
Eh, wannan abin in na tuna shi, me ma ya haɗa ni alaƙa da wannan hukuma? Nakan tambayi kaina, don ƙasƙancin yayi yawa. Bai kamata ba yanzu ka gani wai ni in ƙasƙantar da kaina wai don Ahmad Bola Tinubu zai wuce na.
Magana.
To barista, barka da warhaka.
Barka da rana.
Ya jama'a, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi mun gode Allah.
To masha Allah.
Mun jira mu ga me za a yi mana a sallah, mun ji shiru har yanzu. Ko in muka gama za ka bani cincin ɗin ne da ɗan ƙunshin ba?
Ai ku ne ko da yake an ce ku fa wani lokaci ba. In ka ga kuna neman mutum, mutum zai fara da salati ne, ce to me ya faru?
Ai to Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Mun gode Allah tunda muna raye.
To amin, amin.
Gaskiya ne.
Masha Allah. To barista, akwai batu na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, wanda mahaifiyarsa ta rasu, Allah Ubangiji ya gafarta mata da sauran magabata.
Amin.
To sai aka ga ana batun na cewa an Malam Nasiru Ahmad El-Rufai na kulle, sai aka ga cewa da mahaifiyar shi ta rasu kuma an sako shi ya fito. Shin ya matsayin wannan sakin da aka yi ne? Shin yanzu an sallame shi kenan gaba ɗaya ko za a sako shi kuma ya sake koma?
A doka ba sallama ba ne. An ce ICPC ce ta ba da belin shi, amma kuma dama ba ta da hurumin ta yi haka.
Ba ta da hurumi.
A ba ta da hurumi. Saboda tunda sun kawo shi kotu, har an karanto mashi a zargin da ake mashi, ya kuma ansa cewar ba haka ba ne. Lauyoyinsa suka nemi beli. ICPC suka ce kada a ba da belin shi. Alƙali ya ɗaga zuwa 31 ga wata na ya ba da ra'ayin shi akan ko a ba da ko a ƙi ba da belin El-Rufai. To kaga gaba ɗaya hurumin na kotu ne. Don haka ba wanda zai iya ba da beli a tsarin doka sai dai kotu. To amma tunda an raina alƙalin, kuma an raina hukumar alƙalai, kuma an raina sana'ar lauya ma kanshi gaba ɗaya, kuma duk da manyan da ke cikin hukumar alƙalai ba su da daraja, tunda kaga suna nan kuma aka yi haka. Wannan rainin da ƙasƙantarwa shine aka yi ma wannan kotun da alƙalan Najeriya da fannin shari'an da ma duk sana'ar da ya shafi shari'a. Wannan ƙasƙancin shine karya doka da aka yi, da aka ba da dama ma ICPC ta saki El-Rufai ba tare da yawun alƙali ba. Abin da ya kamata da sun yi shine su dawo da El-Rufai Kaduna, sai su mai da lokaci baya, su ce mun ɗauki shari'an nan ranar 31 ne ga wata, amma akwai wani muhimmin abu da ya faru wanda muke son a mana shari'an gobe. Kaga sai a kawo shi Kaduna. Ko da da sassafe sai a zauna a ofishin alƙali wanda ake kira chambers, sai alƙali ya ce na ba da belin shi. Wannan shine daidai. To amma tun da shari'ar bata ƙare ba, ko in aka kawo shi gobe, me alƙalin zai ce? Tunda ai daga beli zai zo kotu, me alƙalin zai ce? Kuma waɗanda za su kawo shi sun zo ne su yi dariya ma alƙalin ko su mashi gwalo ko kuma su nuna cewar shi ƙasƙantacce ne? Me za a yi? Goben in aka ce an kawo shi, me za a yi? Amma raɗe-raɗin da ake ma shi ne a jerin shari'un da aka gani na yau wanda shi za a yi gobe, ba ma kes ɗin El-Rufai a ciki.
Ba ma kes.
Haka ake cewa. To kaga wannan ƙasƙanci ya kai ƙasƙanci. Kuma ba a ji Chief Judge na Federal High Court ya yi tir da wannan ba. Ba a ji President ta Court of Appeal ta yi tir da wannan ba. Ba a ji Chief Registrar na Supreme Court of Nigeria ya yi tir da wannan ba. Balantana alƙalin alƙalan Najeriya, ba wanda ya ji ta yi magana. To me yasa za a girmama kotuna? In dai za a ci mutuncin alƙali a yadda aka yi, me zai sa a girmama kotuna? Wannan abin da aka yi bai daidai ba. Kuma El-Rufai, with respect, a cikin waɗanda suke tsare, shine kawai mahaifiyarsa ta mutu? Shine kawai mahaifiyarsa ta mutu da za a mashi irin wannan?
Nashi ne da ya
Mutum nawa ne, mutum nawa ne suke police station? Mutum nawa ne suke tsare a EFCC? Mutum nawa ne suke tsare a ICPC? Mutum nawa ne suke tsare a civil defense? Uwa uba, mutum nawa ne suke tsare a prison na Najeriya waɗanda suke awaiting trial? Waɗanda iyayensu biyun ma duk suka mutu kuma aka ƙi a fidda su. Kaga ba adalci. To amma so nashi An nuna fifiko, kuma abin ya zama siyasa ne ma.
Wato kana nufin an yi nuna fifiko kenan?
Mu da muke ta musun da cewar ba siyasa ba ce, shari'a ne, yanzu mun isa mu faɗi haka? Ba mu isa ba, ya zama siyasa. Siyasa ce kawai.
In ka ce siyasa, wato kamar ya kenan ta fannin yadda aka ɗauki shari'ar na Malam Nasiru?
To ai yadda ma aka fidda shi ya nuna ƙasƙanci ga kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya nuna ƙasƙancin da dokokin da suka kafa Federal High Court. Ya nuna ƙasƙanci ga kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ce judiciary yana cikin turaku uku. Ya zama ƙarya tunda yanzu ba shi da wannan power ɗin. Ko kuma sai aka ɗauki ƙaskantacciya a doka kamar ICPC, in ka kwatanta ta da judiciary, sai aka ce wai ita ta bada beli. Kada ka manta, ICPC ita ta riƙe shi na sama da kwana 38. Muƙarraban shi ba irin kiran da ba su yi mata ba akan a sake shi. Ko sun sake shi? Ba su yi ba. Har kotu ta je ta nema a ƙara ba ta lokaci ta tsare shi. Ba haka ta yi ba? Aka kawo shi kotu, aka gurfanar da shi. Lauyoyinsa suka nemi beli. ICPC kuma again ta sake cewa laifukan suna da girma ta yadda bai kamata alƙali ya ba da belin shi ba. Wannan ne fa dalilin da yasa aka ɗaga zuwa 31st. To sai kuma gashi wai ita ta yi gaban kanta. Ba alƙali ba ne ita, ba ta cikin turaku uku na gwamnati. Ita a gwamnatin ƙaskantacciya ce, tunda hukuma ce kawai a gwamnati. Amma wai ita sai ta zo ta yi gaban kanta, abin da yake hurumi ne na alƙali sai ta ɗauka ta danƙa ma kanta. To amma matsalar ita ce, me yasa ma ake nuna bambanci a tafiyar da dokokin Najeriya? Me yasa ni mahaifiyata in ina tsare, mahaifiyata ta mutu, ba za a fidda ni in je in gaishe ta ba ko in mata zaman makoki? Me yasa ba za a yi haka ba? In kuma za a yi ma El-Rufai, ai ya kamata sauran su ma a fidda su, waɗanda iyayensu suka mutu. To amma Najeriya ƙasa ce da ake tafiyar da ita bisa zalunci da kuma son ran waɗanda ke mulki. Abin da suka ga dama shi suke yi, ba dokoki ba. Dokokin sun sadaukar da dokokin ga kansu, su ne dokar. Abin da ake kira Banana Republic. Najeriya ta komo abin da ake kira Banana Republic. Banana Republic wasu ƙasashe ne a Latin America da shugabanninsu abin da suka faɗa shine doka. To Najeriya ma ta komo haka. Don ko ka ce Najeriya ba Banana Republic ba ce, to a nuna mana inda doka ke amfani, musamman in ka misalta da wannan shari'a ta El-Rufai.
Wasu na ganin wannan abin da ya faru da Malam Nasiru Ahmad El-Rufai na sako shi da aka yi ko kuma ba shi dama domin ya je ta'aziyya, abu biyu ne. Da dama wasu suna ganin cewa ai an fifita shi ne saboda shi wani shugaba ne ko kuma wani jigo ne a ƙasa. Gwamnati shi yasa ta bada wannan daman. Wasu kuma na ganin cewa a'a, Malam Nasiru ma bai ma da wani laifi, shi yasa ba abin da ya kamata su yi gara su sake shi ya je ga mahaifiyar shi.
To ai kaga duka biyun, waɗannan duka biyun za su iya zama gaskiya. Da farko, na farkon dai za mu ce bai kamata ba. Ai ka taɓa zuwa High Court, ba ka ga wani gunki ba da aka sa a High Court da hannu biyu, amma fuskan a ɗaure? Abin da ake nufi shine wannan shine alamar adalci. Za ta mace ce ai, za ta yanke hujja ce ko hukunci ba tare da ta kalli girman wanda ke gabanta ba. Iyaka in shi mai laifi ne, ta tabbatar da laifin shi, ta mishi hukunci. In kuma ba mai laifi ba ne, ta sake shi. Kuma duk girman shi, duk ƙasƙantan shi, za ta sake shi ko ta hukunta shi ne bisa abin da yake hujja a gabanta. Don haka kasancewar shi babban mutum ne, wannan ba zai zama dalili a sake shi ba. Kuma kasancewar kai talaka ne, bai kamata a hukunta ka ba, wannan zai zama ba adalci. Shi yasa ma aka ce judiciary ko the court is the last hope of the common man. Ana tunanin shi wanda bai da kowa ma, bai da wata galihu a duniya, inda zai je ya samu galihu shine gaban alƙali. To ka duba yadda kuma aka mai da tsarin. To ina za ka samu dama? So kaga sai a faɗa na biyun cewar siyasa ce. Eh, so in kai babban mutum ne ko kana da dama ko galihu, in dai irin wannan ya same ka, definitely gwamnati ba abin da za ta ma. Amma in kai talaka ne wanda baka da kowa, to ai wa ma zai yi maganan ka? Yanzu ko El-Rufai da ya dawo daga ƙasar Egypt, ka san ranar an kama wasu a airport waɗanda suka ɗan yi jayayya akan kar a kama shi. An kawo su kotu.
Kai ka ji an kai su kotu? Shi kawai ake maganan shi. Shi ma ka ji ya yi maganan waɗancan? Eh, ka ji ya yi maganan su? Amma suna nan an tsare su, ba ma wanda ke maganan su. Kuma wai sun yi ne su kare mashi mutuncin shi. Amma yanzu suna tsare. Kuma waɗanda ke son El-Rufai suke magana ba su taɓa tunawa da waɗancan ba. Shi yasa ake kira ga mutane, musamman matasa, su san darajan da Allah ya musu. Kowa da ka gan shi rai ɗaya ke gare shi. Na sha faɗa ma mutane, a tsarin duniyar yau ba wanda ya kai Guterres, ko don shi ne sakatare general na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko wallahi bai fi ka ba, dama kawai ya samu, bai fi ka da komai ba. Balantana wani shugaban ƙasa. Ahmed Bola Tinubu wallahi bai fi ni da komai ba, sai dai don daman. Dama kawai ya samu. Rai ɗaya ke gare shi, rai ɗaya ke gare ni, dama ya samu. Da Allah ya ga dama ya bani dama, da ni ne shugaban ƙasa. Ba wani abin da ya fi ni da shi. Don haka kar bai kamata ba yanzu ka gani wai ni in ƙaskantar da kaina wai don Ahmed Bola Tinubu zai wuce nan. Ba dalili.
To ai wai tunda in shugaban ƙasa ne.
Ai in ka samu illa ba wanda zai taimake ka. Ba ga misali na maka ba. Ya dawo daga Egypt, waɗannan suna cewa kar a kama shi, kar a yi menene, kar a su aka kama. Ina suke yanzu? Wa ke maganan su? Shi ka ga alfarmar da ake mashi. An tura jirgi a je a ɗauko ta. Gwamnatin tarayya.
Ita ta tura.
Ita ta tura. Duk da cewa su ma sun tura jirgin su, amma gwamnatin tarayya ta tura jirgi. Kaga ɗaya ko? Na biyu, ana cewa shari'an ma ba a rubuta shi ba. Kaga an ɗau hanyar a salwantar da shari'a. Ko? Su kuma waɗancan ba a ma kai su kotun ba. Duk kiraye-kirayen da muƙarraban shi ke sun ƙi su tuna waɗancan. Saboda me? Su ba kowa ba ne. Yanzu baƙin ciki tsakaninsu ne kawai da iyayensu da 'yan uwansu. Da sun san haka za a yi, za su yi wancan abin? Ba za su yi ba. To kuma ran El-Rufai ya fi nasu ne da suka yi haka? Bai fi ba. Abin da ya kamata matasanmu fa su gane kenan.
To yanzu abin nan da ya faru, shin a cikin waɗanda suke garƙame ko suke ɗaure, ko da a gidan yari ne, ko a hannun ICPC ne, ko a hannun hukumar EFCC da sauransu, su yanzu suna da damar su ma su nuna cewa ya kamata a sauke su saboda su ma iyayensa sun rasu, ko in wani mahaifiyar shi ta rasu shi ma ya nuna tun da gashi?
To ai ko ya nuna ba abin da za a yi. Ai shi ba El-Rufai ba ne. Eh, shi ba El-Rufai ba ne.
Ba abin da zai faru kenan.
Ka san a Najeriya in kai ɗan sarki ne ko ɗan mai mulki, daban kake da ni. Yadda mahukuntan Najeriya suke yi kenan. Ka ga yanzu ɗan El-Rufai ko da baya House of Representative zai iya zuwa Aso Rock. Amma profeson da ya fi kowa tsufa a ABU wallahi bai isa ya shiga ba.
Doka ce ta bashi haka?
Son rai ne da rashin adalci. Rashin adalci ne. Wannan rashin adalci shine Najeriya ke tafiya a kai. Shi ya sanya za ka ga yaro yana tsare a prison, awaiting trial. Awaiting trial shine wanda ake tuhuma fa, ba wai an same shi da laifi ba. Ka san abin mamaki? Awaiting trial a Nigerian prison sun kai kashi 70 na dukkan waɗanda ke zama a prison na Najeriya.
To bai kamata su shiga prison ba?
Ai ya kamata a gaggauta musu shari'a ne. Ba wai a zaunar da su suna jiran shari'a ba. Su ne kashi 70. Wannan maganan ita correctional center da kanta ta faɗa. Ba wai ni na ƙirƙira ba. Kashi 70 na waɗanda ke zaune cikin fursuna na Najeriya suna awaiting trial. To wace ƙasa ne ake haka? Sai mutum ya tsufa, an kai ka prison kana ɗan shekara 17, sai ka kai shekara 40 sai a fidda kai ko 50, sai a ce wai ba a same ka da laifi ba, kuma ba za a biya ka diyya ba. Iyayenka sun rasu, baka ma san inda gidanku ba yake yanzu. To me za a yi? Banda zalunci me ake a Najeriya? Shi yasa talakawa dole mu gyara tsarinmu. Ba kowane babban mutum za ka bi ba. Wai don shugaba ya wuce, me amfanin ka je ka gan shi? Me ne amfanin shi? Tunda ba tsaya zai yi ya gaishe ka ba. Ko ya gan ka ma ya san ka ne? Iyaka ka je ka yi ihu ne, to a matsayin me? A matsayin me? Tunda akwai ihun da in kai ma in aka kama ka, shi bai ma san an kama ka ba. 'Yan sanda kuma in suka kulle ka suna ma mantawa. Tunda baka da fayil. To yaranmu, matasanmu su gane rayuwar nan. In ba a gayyace ka ba, kar ka je.
To daga ƙarshe yanzu, barista, Tunda ana sa ran menene al'umma ya kamata yanzu, me ake, wani hasashe ku kuke hangowa game da wannan shari'a? Akwai yiwuwar a ci gaba ko kuwa babu yiwuwar haka, ko kuma akwai abin da kuke hangowa da ya dace a yi?
Ya riga ya zama abin dariya. Ni kunya ma nake ji a madadin Chief Justice na Najeriya. Kaga bata san ni ba. Amma wallahi kunya nake ji ma. Wallahi. Da ni ne Chief Justice of Nigeria. To, wallahi da ni ne Chief Justice. Wallahi zan sa a kamo chairman na EFCC. Wallahi.
Ko ICPC ko EFCC?
Menene a ICPC. Wallahi da yanzu yana kulle.
Saboda?
Bai da hurumin yayi abin da yayi. In kuma Attorney General ya sa shi, wallahi sai in sa a kulle Attorney General.
Sun saba doka kenan.
To ai saɓawar ba ma saɓawa ba, sun ƙaskantar, sun ci fuska ga shari'a. To amma kamar yadda na nuna maka, su ma alƙalan da judiciary suna da laifi. Saboda me? Su sun ƙaskantar da rayuwarsu, sun ƙaskantar da sana'arsu, sun ƙaskantar da rantsuwar da suka yi. A taron alƙalan Najeriya wanda aka yi na shekarar bara, ka san abin da ya sa duniya hankalinta ya tashi? Ba duniyar mu ta Najeriya ba, duniya baki ɗaya. Wallahi alƙalan Najeriya, kuma ba lower court ba, daga high court zuwa Supreme Court, sai ga mafi yawansu suna waƙa, "Tinubu, on your mandate we stand."
Yana me yake nufi to shi Tinubu on
Su ma 'yan siyasa kenan, sun ma zaɓe shi.
Su alƙalai?
Ƙwarai kuwa, wannan waƙa da suka yi kowa ya ji a duniya. Ni da na gani ban yadda ba. Wallahi sai da wani ya tura mani ya ce abin haka yake.
Ka ɗauka AI ne ke?
Na ɗauka irin wannan shirin da ake ne, "On your mandate we stand."
So haka to dan Allah, "On your mandate we stand" ɗin me yake nufi shi a kalmar Hausa?
Wato Ahmad Bola Tinubu, duk ga muradunka kawai muka tsaya.
Alƙalai.
Eh, hukumar, ai duk wurin hukumar alƙalai ne. Akwai Chief Justice a wurin. Duk alƙalan Supreme Court suna wurin. Court of Appeal suna wurin. Yawancin alƙalan High Court suna wurin. To wa kake nema kuma a judiciary? Su ne fa judiciary. Suka yi waƙa wai "Ahmad Tinubu, on your mandate we stand." Wannan abin in na tuna shi, wallahi duk da cewar kawai ba abin da zan yi a kai, amma yana ci mini rai. Me ma ya haɗa ni alaƙa da wannan hukuma? Nakan tambayi kaina. Don ƙasƙancin ya yi yawa. Sai kaga shi yasa zaka ga alƙali ya ce, kamar lokacin El-Rufai, ba za a ce kar ka rusa wannan gini ba, ya taɓa bi? Sun taɓa kama shi? Sun taɓa kama Attorney General na Kaduna State akan cewar an ba da oda kar a yi kaza kuma an yi? Ba oda ɗaya da El-Rufai ya girmama a Kaduna State tun da ya zama gwamna har ya koma ya sauka.
Kuma ba abin da ya faru.
Ba abin da ya faru.
Amma kila abin da ake duba yanzu kenan ko?
To watakila wannan ne yake bin shi. To amma bin shi ma da abin ke yi, ai is in his favor. Me asarar shi da aka sake shi beli? Ba asara. So abin da kawai muke kira shine alƙalan, in za su iya fa, dan Allah, musamman waɗanda suke shugabantar judiciary, su kwanta, su kalli rantsuwan da suka yi, su kalli makomar ƙasar nan. Saboda judiciary ita ce za ta iya riƙe Najeriya cikin mutunci da girmamawa. Amma muddin suna tafiyar da ƙasan a yadda take yanzu, suna mata riƙon sakainar kashi, to na rantse da Allah akwai lokacin da zai zo da talakawa za su ce ne za su ɗauki hukunci a hannunsu, saboda ko sun je kotun ba taimakon da za su samu.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Muna godiya.
Mun gode ƙwarai, masha Allah.
Mun gode ƙwarai.
Mun gode.